الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Masu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci addini ne wanda ya zo domin ya tabbatar da maslahohin bayi. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gano hukunce-hukuncen shari'a waɗanda ba su zo a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba su kuma zo a zamanin sahabbansa da kuma tabi'ai waɗanda suka biyo bayan su ba. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen ya zama cewa mutum ya samu natsuwa duk lokacin da zai aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi, ko kuma zai bar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana shi. Idan ba manta ba, mun faro bayani akan cinikayya da kuma wasu daga cikin nau'ukan cinikayya waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Tabbas Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni ya kuma halatta cinikayya. Ba don wani abu ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta cinikayya ba illa saboda yalwata wa bayi da kuma ba su dama su ji daɗin rayuwarsu. Babu wani mutum da zai iya rayuwa shi kaɗai a cikin addinin Musulunci, hakanan a cikin addinin kafirci. Dole mutum yana da buƙatar wani mutum domin ya taimaka masa. Idan mutum masaƙi ne, to yana da buƙatar abincin da zai ci, don haka zai buƙaci manomi. Idan mutum marini ne, to yana buƙatar wanda zai ɗinka masa kayan da zai sa. Idan mutum likita ne, to shi ma yana da buƙatar manomi wanda zai siyar masa da abincin da zai ci. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya rayuwar bayi sashinta yana da alaƙa da sashi. Babu yadda za a yi mutum ya zama cewa ya wadatu daga bayan Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya. Dole zai zama cewa idan baka buƙatar abu kaza a wajen wani, to kana buƙatar abu kaza a wajen wani. Mun yi bayani cewa duk da irin wannan yalwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa mutane na halatta musu ciniki saboda su ji daɗi, saboda sashin su ya amfana da sashi, sai dai duk da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wasu nau'ukan na cinikayya ba don wani abu ba illa saboda kasancewar akwai matsaloli da kuma fitintunu da garari a cikinsu. Mun yi bayani cewa gaba ɗaya nau'ukan cinikayya waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta za a iya mayar da su gaba ɗaya zuwa ga abubuwa guda huɗu. Akwai nau'ukan cinikayya waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta saboda kasancewarsu suna komawa zuwa ga riba, wato cin dukiyar mutane ba tare da ƙa'ida ba. Akwai kuma nau'ukan cinikayya waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta saboda akwai garari da rashin tabbas a cikinsu. Akwai nau'ukan cinikayya waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ba don wani abu ba illa saboda akwai cutarwa a cikinsu. Akwai nau'i na huɗu na cinikayya waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ba don wani abu ba illa saboda kasancewarsu suna kaiwa zuwa ga shirka, kamar siyar da gumaka da addinin Musulunci ya haramta. Bayan nan mun zo mun fara ɗaukar nau'uka na cinikayya filla-filla, muna yin bayani a kansu. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi daga manufofin shari'a game da hana siyar da barbarar ɗan akuya ko kuma bunsuru ko kuma raƙumi ko duk wani Dabba namiji wanda zai je ya yi wa mace barbara. An rawaito hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da shi, yana cewa nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an asabil fahal. An rawaito hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana siyar da ruwan ɗan bunsuru ko kuma raƙumi ko dai wani namiji wanda yake yin barbara ga wata dabba. A wata ruwayar ta Muslim wacce Jabir ne ya rawaito hadisin, yana cewa nahan nabi sallallahu alaihi wasallam an bai idirabil fahal, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana siyar da barbarar raƙumi ko kuma ka ce bunsuru ko kuma dai wani abu wanda yake yin barbara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta siyar da barbara ko kuma ruwan ɗan bunsuru ko raƙumi ko wani abu makamancin haka daga cikin mazajen dabbobi, ba don wani abu ba illa saboda gararin da yake ciki. Abin da ake nufi da siyar da barbara shine kamar yanzu misali wani yana da ƙadduwai ko yana da tumakai, kai kuma kana da rago, sai ka ɗau ragonka sai ka kai gidan shi a matsayin cewa ya yi musu barbara, idan sun yi ciki a biya ka wani abu. Wannan shine abin da waɗannan hadisan suke nufi. Ibn Qayyim, Allah ya ƙara masa rahama, wato Muhammad bin Abi Bakar Ibn Qayyim al-Jawziya, wanda ya rasu a shekara ta 751, yana cewa والنبي صلى الله عليه وسلم نهى عما يعتادونه من استئجار الفحل للاضطراب، وسمي ذلك بيع عصبه، فلا يجوز حمل كلامه على غير الواقع المعتاد وإخلاء الواقع من البيان، مع أنه الذي قصد بالنهي. ومن المعلوم أنه ليس للمستأجر غرض صحيح في نزو الفحل على الأنثى الذي له دفعات معلومة، وإنما غرضه نتيجة ذلك وثمراته، ولأجله بذل ماله. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana siyar da barbarar namijin dabbobi. Yake cewa wanda zai ɗau haya, babban abin da yake buƙata shine macen da za a yi wa barbara ta zama cewa ta ɗauki ciki. Ibn al-Qayyim yake cewa akwai illoli da kuma manufofi waɗanda suka sa aka haramta wannan cinikin. Ibn al-Qayyim yake cewa ihdaha annahu la yaqdiru ala taslimil maqudi alai, annahu la yaqdiru ala taslimil maqudi alai, fa ashbaha ijarat al-abiq, fa inna dhalika muta'alliqun bi ikhtiyar al-fahli wa shahawatihi. Ibn al-Qayyim rahimahullah yake cewa daga cikin dalilan da suka sa aka haramta siyar da barbarar namijin dabbobi shine saboda kasancewar ba zai samu damar da zai iya bayar da abin da aka siya ba. Ma'ana, idan ka kai namijin dabbar da kake da shi, sawan bunsuru ne ko raƙumi ne ko wani abu makamancin haka, da niyyar ya je wani gida ya barbara, baka da tabbacin zai yi wannan barbara saboda ya danganta da sha'awar shi. Ƙila ka kai shi, akuyar da ka haɗa su da ita ya zama baya sha'awarta. Kaga wannan sai ya zama yana yin daidai da al'abdul abiq. Kamar yanzu misali kana da bawa wanda ya gudu, sai ka siyar da shi ko kuma ka ba da hayar shi. Ibn Qayyim yake cewa dalili na biyu wanda yasa aka haramta wannan nau'i na ciniki, yake cewa annal maqsuda huwa al-ma, wa huwa mimma la yajuzu ifraduhu bil aqd, fa innahu majhul al-qadari wal ayn, wa hadha bi khilafi ijarati dhi'r, fa inna ihtamalat بمصلحة الآدمي فلا يقاس عليها غيرها. وقد يقال والله أعلم إن النهي عن ذلك من محاسن الشريعة وكمالها، فإن مقابلة ماء الفهل بالأثمان وجعله محلا لعقود المعاوضات مما هو مستقبح ومستهجن عند العقلاء، وفاعل ذلك عندهم ساقط، كلها يجب إزالتها وإعدامها، وبيعها ذريئة Ila iqtina'iha wa ittikhazuha fa huwa aula bi tahrim al-bai'i min kulli ma adaha, fa inna mafsadata bai'iha bihasabi mafsadatiha fi nafsiha. Ibn al-Qayyim, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa za mu fahimci cewa babban dalilin da ya ƙara sawa aka haramta wannan nau'i na cinikayya shine kasancewar shi wannan ruwan na maniyi wanda shi namijin dabbobi zai fitar bai da wata kima ta musamman, ma'ana shari'a bata sanya masa wata kima wacce za a iya yin cinikayya da ita ba. Saboda haka wannan ya sa kwata-kwata ba a samu musulmai suna yin haka ba, ma'ana mutum ya ce ya siyar da maniyin dabbar shi, ba a siyarwa. Malam yake cewa wa yazidu hadha bayanan annama alfahli la qimata lahu wa huwa mimma wala huwa mimma yu'awadu alai, wa li hadha law naza fahlu الرجل على رمكة غيره فأولدها فالولد لصاحب الرمكة اتفاقا، لأنه لم ينفصل عن الفحل إلا مجرد الماء وهو لا قيمة له. Yake cewa duk mutane sun riga sun yi ittifaki, yanzu idan da a ce namijin dabbobi zai ga macen dabbobi ya je ya bi ta ya yi mata barbara ta ɗauki ciki, to idan ta haihu mai wancan bunsurun ko kuma wancan raƙumin ba shi da komai, ba abin da za a iya bashi. Saboda haka yake cewa wannan shine dalilin da ya sa shari'a ta haramta cinikayya akan wannan. Masu mu, kada a manta muna yin bayani ne akan manufar da ta sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta siyar da barbarar ɗan akuya ko kuma raƙumi ko kuma rago, inda Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake bayani akan cewa dalili da kuma manufa wacce ta sa Allah da manzansa suka haramta wannan shine saboda kasancewar wannan abun ba shi da wata kima kuma akwai garari a cikinsa, tunda zai iya yiwuwa a siyar da barbarar kuma ya zama bata ɗau cikin ba, ko kuma idan ya je ma ya ƙi yin barbarar. Don haka wannan zai ƙara nuna mana girman shari'ar addinin Musulunci, wannan zai ƙara nuna mana Allah Subhanahu wa Ta'ala yana son bayinsa, wannan zai ƙara nuna mana cewa duk abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake shar'antawa bayansa to yana shar'antawa ne ba don wani abu ba illa saboda tabbatar da maslaharsu. الشارع لا يأمر إلا بما مصلحته خالصة أو راجحة ولا ينهى إلا عما مفسدته خالصة أو راجحة. Shari'ar Musulunci ba ta umarni sai da abin da yake maslaha ne tsantsa ko kuma mafi rinjayensa maslaha ne. Addinin Musulunci baya hana wani abu sai abin da yake ɓanna ne tsantsa ko kuma mafi yawancinsa ɓanna ne. Abu na gaba da za mu yi magana a kansa shine manufar da ta sa Allah Subhanahu wa Ta'ala da manzansa suka haramta siyar da gumaka. Tabbas ya kamata mu sani cewa duk wani aiki da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake yi a duniya ko kuma zai yi a lahira, to kowanne za ka samu yana da alaƙa da hikimarsa. Saboda haka Allah Subhanahu wa Ta'ala baya yin halitta da wasa. Duk abin da ka gani to tabbas za ka samu akwai hikima. Wannan hikimar mun santa ko kuma ba mu santa ba. Duk abin da ka gani a cikin wannan addinin to akwai hikima a ciki. Akwai abin da muka sani na hikimar, akwai wanda ba mu sani ba. Wanda muka sani za mu kira shi da maƙulul ma'ana, wanda kuma ba mu sani ba za mu kira shi da cewa ta'abbudi ne. Saboda haka wannan yana nuna mana girman da yake cikin wannan addini na Musulunci. Imam Bukhari ya rawaito a cikin Sahihul Bukhari ɗinsa daga Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu amal fati wa huwa bi Makka. Shi Jabir, Allah ya ƙara masa yarda, ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a shekarar da aka buɗe Makka, wato shekara ta 8, yana cewa inna Allaha wa rasulahu harrama bai alkhamri wal maita wal khinzir wal asnam.
Tabbas Allah da manzansa sun haramta siyar da giya da siyar da mushe da siyar da alhanzir da kuma siyar da gumaka. Jabir bin Abdullah ne ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗar wannan a cikin huɗubarsa a lokacin da aka buɗe Makka. Ɗaya daga cikin malamai magabata yana cewa wa amma tahrimu bai'il asnam fa yustafadu minhu tahrimu bai'i kulli alatin muttakhizatun lishirki ala ayyi wajhin kanat wa min ayyi naw'in kanat sanaman aw wathanan aw saliban, wa kadhalika al-kutubu al-mushtamilati ala shirk wa ibadatu ghayri Allah, fa hadhihi kulluha yajibu izalatuha wa idamuha wa bai'uha dhari'atun ila iqtina'iha wa ittikhaziha, fa huwa aula bi tahrim al-bai'i min kulli ma adaha. Ibn Qayyim, Allah ƙara masa yarda, yake cewa Allah Maɗaukakin sarki da kuma manzansa sun haramta siyar da gumaka ne ba don wani abu ba illa saboda za su kai zuwa ga shirka. Saboda yanzu idan muka kalla, ana cewa asalin bautar gumaka ta faro ne daga sawwara mutane salihai, ta faro ne daga sawwara mutane salihai, ta inda aka sawwara su aka ajiye su ana tunawa da su. Daga baya kuma sai ya kasance kawai waɗannan mutanen aka koma ana bauta musu, irin su Yagutha da Ya'uqa da kuma Nasra, waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambaci sunayensu a cikin Suratu Nuh, waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi bayanin su a lokacin da Annabi Nuhu yake hana mutanensa bautar abin da ba Allah Subhanahu wa Ta'ala ba. Don haka a taƙaice, manufar da ta sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta bauta wa gumaka shine saboda kasancewar bauta wa gumaka zai kai zuwa ga a bautawa wanda ba Allah Subhanahu wa Ta'ala ba, wanda hakan hanya ce babba wacce za ta kai zuwa ga shirka da kuma yin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala baya so. Abu na gaba wanda za mu bayani a kansa shine manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta caca. Kamar yadda muka sani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta caca. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, ya yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambayar ka game da caca da kuma giya. Sai Allah yake cewa kul fihi ma ithmun kabir, ka gaya musu cewa tabbas a cikin caca da kuma giya akwai zunubai waɗanda suke masu ɗimbin yawa. Yas'alunaka anil khamr wal maisir qul fihi ma ithmun wa manafi'u linnas, tabbas akwai zunubi mai girma kuma amma akwai amfani ga mutane. Sai Allah yake cewa wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, sai dai zunuban da suke cikin su sun fi girma fiye da amfanin da yake ciki. Saboda haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta caca saboda zunubin da yake cikinta ya fi alkhairin da yake ciki. Bayan wannan ayar wacce take nuna cewa akwai wani nau'i na amfani a cikin caca, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo wata ayar wacce take nuna haramcin caca kwata-kwata, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah madaukakin sarki yake cewa cikin Alkur'ani da giya da caca da gumaka dukkansu dauɗa ne daga cikin aikin shaiɗan, saboda haka ku guje su ba don wani abu ba illa saboda ku samu rabo mai girma. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta caca saboda dalilai da yawa waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗe su a cikin wannan ayar, inda yake cewa inna ma yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah. Kaga daga ciki Allah ya yi bayani cewa yana daga cikin hikimomin da suka sa ya haramta caca shine kasancewar caca tana kange mutum daga ambatan Allah da kuma sallah, wacce ita ce ibada mafi girma bayan Shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. Na biyu daga cikin hikimomin da suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta caca shine kasancewar caca tana wajabta zunubi da kuma ƙiyayya da kuma gaba a tsakanin mutane. Abu na uku shine kasancewar ita caca tana daga cikin aikin shaiɗan. Duk kuma aikin da yake na shaiɗan ne, to ana buƙatar a yi gaggawa a bashi. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna nan muna yin bayani ne akan manufofin shari'a akan wasu daga cikin nau'uka na cinikayya waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta, ko dai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta su a karan kansu, ko kuma saboda suna kaiwa zuwa wata musiba ko kuma wata matsala. Za mu tafi hutun rabin lokaci insha Allahu ta'ala. Bayan mun yi hutun rabin lokaci, za mu ɗora daga inda muka tsaya.